Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Saukowa da modan keken guragu, wato wheelchair, aka yi. Kofa aka buɗe, aka ciro Yazid, aka ɗaura a kai, gaba ɗaya jikinsa bandeji ne. Ha, kowa ya firgice. Firgicinsu na yanzu ya fi na sanda suka gagawa suka ɗauka Yazid ne. Kai, su kan Allah ya duba musu. Daga sun fita daga wannan matsalan sai su faɗa wancan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da suke tunanatawa. Da gudu Minal ta rugo, tana so ta faɗa jikin shi ta rungume shi, amma ba hali. Saboda baki ɗaya jikinsa ciwo ne, da ƙyar mum ta riƙe hannunta sai ambaliyar hawaye take. Ta ce, "My son, me zan gani haka? Kai ne kuwa? Jiyan da ka koma?" Hawaye ne ya gangaro wa Yazid. Minal ta sa hannu ta goge, Zakiya ko ta ma kasa yin komai. Kawai kallon su take yi yayin da Zaliha ta karasa kusa da mijinta. Jiki babu ƙwari, riko hannun shi ta yi, ya ce, "A." Ta harare sa ƙasa ƙasa, ta ce, "Kai dai an yi rago, duba Yazid jarumi." Turbin fiska ya yi, ya ce, "A haka kika gani kuma kika aure ni. Kin ga ko dai baki da bakin magana." Da ba dan yanayin da ake ciki ba, da babu abin da zai hana su yin faɗa. Ciki suka dunguma baki ɗaya ba tare da sun bi ta kan kowa ba. Wanda ya kasance na Joshua. Tarairaya da kula kan Yazid ya sha shi a wajen iyalansa. Cikin kankanin lokaci duk an since bandejin jikinsa. Da wuya da hannu ne kawai suka saura. Kwance yake akan gado yana amfani da wayar ɗayan hannun shi. Sai ga Minal ta shigo niki-niki da kayan abinci, Zaki yana biye da ita a baya. Zakiya ce ta taimaka masa, ya zauna. Minal ta ce, "Ya Yazid," bata kira su da Yazi baby ba a gaban Zakiya. "Ka san me?" Murmushi yayi ya ce, "A'a." Ta ce, "Na yi maka fanke." Murmushi ya ƙara yi. Ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, "A lalle yau zan ci abinci da yawa." Zakiya ta ce, "Ni kuma zoɓo na maka." Ya ce, "Masha Allah, ni kam ɗan gata ne." Murmushi suka mai kamun suka zuba abincin da zoɓon da Zakiya ta kawo. Zakiya ce ta zauna a gefensa, tana ba shi abinci, yayin da Minal ke masa tausa kamar yadda dakta ya umarta. Saboda har yanzu baya tafiya, don haka zama waje ɗaya zai iya zama masa matsala. Daɗi yake ji sosai a ransa, sanda ya ce ya ƙoshi ya yi nak, kamin ya ce, "Na ƙoshi." Zakiya ta ce, "Ai ni mamaki ne ma ya ishe ni, wai yaushe ka fara cin abinci da yawa?" Minal ya nuna, ya ce, "Anti Minal ne ta koya min," ya faɗi hakan kamar ƙaramin yaro. Dariya suka mai, kamun ya ja hancin Minal, kallon juna suka tsaya yi. Zakiya ta lura da hakan a ran da ta ce, "Ya Allah, kar ka raba wa'innan masoya. Ya Allah, ni kuma ka bani wanda zai nuna min soyayya fiye da wannan." Ganin abin ba ƙaro ba, ya sa ta tattara kwanukan ta fice da su tare da rufe musu ƙofa. Can mutanen ku suka farga, duba wanda za su yi suka ga har ta kwashe kwanukan ta fice. Hannun Minal Yazid ya riko, ya ɗaura a cinyansa, ya ce, "Mai Minal kenan, kin san na yi missing lips ɗinki ko?" Murmushi ta yi. Tana ɗan sauke kai ta ce, "Ni ma haka," domin ta ɗan rage jin kunyarsa. Fakin lips ɗinta ya yi, ya ce, "Minali na." Ta ce, "Na'am ya baby." Ya ce, "Akwai wata magana da nake son mu yi." Ta ce, "To, ina jin ka." Ya ce, "Ina son ki, kuma ke ma kin sani, sai dai kaddara ta riga fata, domin ba zan danne miki hakkinki ba. Ki saurare ni da hankali da fahimta, ina so ki sani wannan abu da ya same ni daga Allah ne." Hankalinta ne ya fara tashi ganin yana shirin kuka, shafa kanshi ta yi alamun ya ci gaba, ya ce, Ba zan iya biya wa mace buƙatar ta ba, balle ta kai ga a samu rabo." In hankalin Minal ya yi dubu to ya tashi, amma sai ta dage ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka yi haƙuri, insha Allah komai zai daidaita." Riko hannunta yi ya ce, "Ina so ki amince na rabu da ke, ki samu wani mijinki ya aure, domin ko a musulunci zaman mu akwai matsala." Rungume shi ta yi kyam tana kuka, ta ce, "Wallahi idan ka ƙara tunanin rabuwa da ni sai na falla maka mari. Ko da haihuwa ko ba haihuwa ni zan zauna da kai har abada." Kuka take sosai domin ta tausaya wa Yazid saboda ta san yadda yake burin samun haihuwa. Kuka ta sha sosai kamun Yazid ya ce ta je ta kira mai Zakiya. Ko da Zakiya ta ga idanun Minal, tun daga nan ta san akwai matsala. Cikin tashin hankali ta ce, "Minal, me ya faru? Faɗa kuka yi?" Girgiza kai kawai ta yi. Ta ce, "Yana kiranki," sannan ta wuce ɗakinta. Sallama Zakiya ta yi ta shigo, amma me, Yazid ma dai yana wargaje. Take ta fara tunani ko dai sakan Minal yayi. Jiki babu ƙari ce ta zauna bayan ya mata yadda ya yi wa Minal, amma bata ce komai ba. Can ta sauke ajiyan zuciya, ta yi salati kamin ta ce, "Faɗuwa ne ya zo daidai da zama. Ni ma na daɗe ina son mu yi magana da kai. Ba zan ɓoye ma ba, tun da nake da kai ban taɓa gane cewa ba na son ka ba, sai da na shiryu. Shi yasa ko jini ba na son haɗawa da kai. Ashe duk zaman da muke, kuɗinka nake so da kuma family name ɗinka. Da ba don kuskure na ba, da yanzu ka ga jininka, domin ni ke shan magungunan hana haihuwa a baya.
A baya ko da na samu kuskure, na samu ciki. Na gane tabbas na samu ciki, zubarwa na yi. Ina roƙonka da ka yafe min kurakuraina, ba zan ƙara ba. Tana kaiwa gaban nan, ta fashe da kuka. Hawaye ne ya tsilalo wa Yazid. In dai haka ne, to fa Zakiya ta cuce shi, amma ya zai yi? Dole ya yafe mata tunda ta yi nadama. Fefa da biro ta miƙo masa tare da cewa, na gode da irin soyayyar da ka nuna min. Tabbas, baka tauye min hakki ba, kuma kar ka yi tunanin zan rabu da kai ne don abin da ya same ka. A'a, zan rabu da kai ne saboda na cutar da kai, kuma Allah ya kawo mai kula da kai. Ka yi min izini rubuta takardar tunda kai hannunka da matsala. Gyaɗa mata kai yayi, ya ce sau ɗaya, ya sake gyaɗa mata kai. Abin ban tausayi, ta rungume shi, suka yi wa junansu dogon sumbata, kamar kar su rabu, amma dole ta rabu da shi. Saboda ta kuntata mai da yawa, yanzu ita ma gara ta yi dakon soyayya shi a ɓoye. Tunda ta nuna masa ba ta son shi, kuma ƙarya take. Duk da kuwa tana son dukiyar shi a baya, shi ɗin ma tana son shi. Kawai dai ta biye wa son zuciyarta ne tare da huɗubar sheɗan. Haka ta fito, wujiga wujiga, nata ɗakin ita ma ta shiga, sai kuka. Ashe haka zafin zawarci yake? Yanzu shi kenan, ba ta da aure? Anya ba ta yi kuskure ba kuwa? Ranan ko abinci ba ta ci ba. Ko da ‘yan uwa suka ji lamarin abin bai yi daɗi ba, barin masu inna yanda suka nuna kulawa, domin da a ce wasu iyayen ne rufe idonsu za su yi su ce sai an sako musu ‘yarsu. Amma su cewa suka yi ta yi duk wanda ya yi mata idan tana so ta zauna, in dai ba za ta cutu ba. Wata rana Zakiya tana ƙoƙarin fita aiki domin Yazid ya bada manager of art and designing a kamfani ɗin kaya. Sanye take cikin Arabian gown, ta yi rolling domin yanzu shine dressing ɗinta. Tana sauri bata ankare ba suka yi karo da Jamal, wanda ke ta sauri don yanzu shi da Lukman ke managing companies ɗin Yazid. Hakan ya yi sanadiyan zubewa files da ke hannunsa. Ta sa hannu za ta kwashe, shi ma ya sa, hakan ya sa ya riko hannunta, a take suka haɗa ido. Wani yanayi ya fara shiga domin tun kamin Yazid ya auri Zakiya yake son ta, domin shi yana son mata masu kwalisa da wayewa. Ba wayewar da ta saba wa addini ba. Tuni ɓoyayyar soyayyarta ta yunƙuro. Zakiya kam wani bugun zuciyarta yayi, wanda abin ya bata mamaki domin bata taɓa jin irin haka game da Jamal ɗin ba. Kallon hannun nasu da ke haɗe da na juna ta yi, shi ma ya kalla, da sauri ya sake ta tare da sosa kai ya bata haƙuri. Haƙurin ita ma ta bashi, ta fice domin duk wani saƙon da take yi a wajen bugun zuciyarta ƙaruwa yake yi. Ko da ta fita motanta, kin tashi yayi, gashi ta yi latti, sauran motocin kuma duk sun yi ƙura saboda hunturun sanyi da ake fama da shi lokacin. Wani soja ta sa ya wanke mata, tana tsaye sai duba lokaci take. Jamal ya ce, kin yi latti ko? Zo mu je. Zo mu je tare, in ya so sai a kawo miki motan. Kin ga dai, this is your first week at work. Ba don ranta ya so ba, haka ta shiga suka fice. Shiru motan ya ɗauka, Jamal yana so ya mata magana amma ya rasa me zai ce. Can ya ce, Madam Zakiya, yau kin yi kyau. Murmushin yaƙe ta yi, ta ce na gode, duk da ko deep down ta ji daɗi, amma ba wannan ne a gabanta ba. Can ya ce, don Allah in tambaye ki mana. Ta ce ina jin ka, ya ce shin yaushe za ki ƙara aure? Idonta ne ya ciko da ƙwalla wanda Jamal ya lura da shi. Hakan ya sa ya ce ki yi haƙuri, ban san tambaya ta zai ɓata miki rai ba. Girgiza kai ta yi, ta ce ai babu laifinka. Daga nan kowa ya ja bakin shi ya shiru har suka iso kowa ya wuce ofis ɗinsa. A kwana a tashi, Yazid ya daina aiki da keke ya fara using sanda. Ko ina na jikinsa ya warke sai abin da ba a rasa ba. Zaune yake kan gado yana nazari. Minal ta fito daga wanka, daga ita sai towel. Ya ce my beautiful wife, I wish. Sai ya kanne mata ido guda ɗaya. Sarai ta gane me yake nufi, amma ta ce you wish what? Janyo ta yayi ya ce da so samu ne, muraya sunna ne da ke a daren yau. Murmushin ƙarfafa gwiwa ta mai, ta ce komai na da lokaci ai. Shafa kanta ya fara, ya ce yau na yi magana da Mashkur, kuma ya ce akwai wani doctor da ya sani, maybe he can help. A Germany yake, so get ready, jibi za mu tafi. Ta ce okay to, miƙewa ta yi, ta fara cire masa kaya domin shi ma ya yi wanka. Tsokanar ta yake yana faɗin iye, matar Yazid, ke fama kiba kike abinki kamar kazar gona ko? Turo baki ta yi ta ce, wallahi kar ka ƙara cewa ina ƙara ƙiba, idan ba haka ba, ta. Ya ce idan na ƙara, menene hukunci na? Hararan wasa ta mai, ta ce ka ƙara ka gani. Lokacin daga shi sai boxers yayin da take tsaye a tsakanin kafafuwansa, hannayenta zagaye a wuyansa, tunda ta gama cire masa kayan. Gyara zama yayi, ya ce Minar ‘yan lukuta. Licking lips ɗinsa ta yi, ya ce wannan hukuncin ai daɗi gare shi. Ki ce in yi ta faɗa kawai. Ya sake cewa Minal mama lutiya, wannan karon kumatunsa ta yi pecking.
Maimaitawa yi, aiko ta fara cakulkuli, tana cewa wannan shine ainihin hukuncin. Garin sai ya rama ya tuɓe mata towel, aiko ta yi saurin gyarawa tare da cewa wayyo. Dariya yayi ya ce kwantar da hankalinki, ko duka matan duniya za su yi tsirara babu abin da zan iya yi a halin yanzu. Murmushi ta yi kamin ta miƙe. Ta taimaka mai ya shiga toilet ɗin. Jacuzzi ya shige abinci, wandon ya ce ta tsaya a waje ya cire, sai ta karɓa tunda ita uwar kunya ce. Ko da ta karɓa, ta ajiye, za ta fice ya janyo ta ta fantsama cikin ruwan, sannan ya cire towel ɗinta da ya sha ruwa shi ma ya yi firo da shi. Ƙoƙarin tashi take yi, ya ce bara in zuba ido da kyau. Bara in zuba ido da kyau, kina miƙewa in ga bulus. Kin ga yanzu rose ɗin nan da muka zuba a kai ya rufa miki asiri. Kuka ta fara mai. Kuka ta soma mai, ta ce kai ya zina wannan fa ba adalci ba ne. Fuskan yara ya mata ya ce sorry my love, kawai ina so mu yi wanka tare ne. Turo baki ta ce ni yanzu kaga fa sanyi nake ji. Lips ɗinta na ƙasa ya sa hannu ya shafa. Murmushi ta yi tare da rufe fuskanta a ƙirjinsa, shi ma murmushin ya yi. Ɗagowa ta yi, ya dangwale hancinta, ya ce waye ga Minal ɗina a ƙasar waje. Dariya ta yi, ta ce kyau kenan. Haka suka yi wanka suka fito suka shirya, ta ce yazi baby, ya ce na'am, ta ce in the next 2 weeks birthday ɗina ne fa. Ya ce haba, ta ce eh, ya ce wow, okay. Zaliha zaune a falo tana kallon Ziwol, ta ga an mayar mata tashan bol. Kicin ta yi da ido tare da juyowa, aiko kamar yadda take tsammani, Dogo ne a tsaye a bayan kujerar da take. Murmushi yake sakar mata, da ka gani ka san neman magana ne. Tsaki ta ja tare da cewa menene haka? Ni kai mai baka ga kallo nake ba ne? Shafa gemun shi yayi kamin ya jiyo ya zauna a gefenta tare da riko hannunta. Bincikewa ta yi tana aika masa harara. Janyo ta yayi zai rungume ta, ta miƙe tana mai kallon sama da ƙasa. Ta ce wai me kake nufi ne? Kallon ta kawai yake. Kamin shi ma ya miƙe, matsowa ya fara yi, a take gabanta ya fara lugude saboda wani abu da ta gani a idonsa. Kowane takonsa ɗaya tare da zuciyanta yake bugawa. Jin ta haɗu da bango, ga shi kirjinta yana goguwa da na Loko, ya sa gumi ya karyo mata. Hannu ta sa a kirjinsa, jin babu ƙwari ya sa ta hankaɗe shi, amma ta kasa. Hannunsa ɗaya ya sa ya kamo duka nata biyu tare da liƙawa da bango, a take ta haɗiye wani yawo kot. Gaba ɗaya ta tsore, ta ruɗe, ta kiɗime, sai zazzara ido take. Numfashinsa ke sauka a fuskanta har ya haɗe goshinsu. Ɗayan hannun nasa ya sa ya riƙo fuskanta tare da fara shinshinar wuyanta. Idonta ta rufe ta yi rub yayin da take juya kai gefe domin ta bashi dama. Jin ya tsaya ya sa ta buɗe ido, kallon ta yake yana ƙunshi dariya, aiko suna haɗa ido ya fashe da dariya. Baya ya fara yi yana dariya, ya har da kama ciki tare da nuna ta. Cikin dariya ya ce, duba ta, kin ɗauka wani abin zan miki, sai an yi magana ki buɗe bakin ki kwaikwaiwa, ki ce ba kya so na. Harara ta zabga mai kamar idonsa zai fita tare da tsaki ta wuce bangan bangan ta faɗa ɗaki tare da buga ƙofa. Kan gado ta faɗa ta fara chatting ko ta huce haushin shi. Haushin shi take ji kamar ta kamo shi ta yi masa dukan tsiya. Bayan ya gama kallon ball ɗin shi ya shiga dining area, babu abinci. Kicin ya shiga shi ma dai ya ga empty. Knocking ya yi har sau uku amma ba amsa ba, hakan ya sa ya shiga kai tsaye. Kwance ya same ta, ta yi bacci rub da ciki, tana chatting. Messages sai shigowa yake, kwanciya ya lub akan bayanta tare da zura hannunsa ya rungumi kunkuminta. Cikin bacci ta ji abu mai nauyi ya danne ta, hakan ya sa ta buɗe ido ba don taso ba, don mafarkin Suleiman ɗin da take, wayar sun haifi yara. Kamshin turaren Lukman da ta ji shi ya tabbatar mata da cewa shi ne ba kowa ba. Ƙoƙarin juyawa ta yi, amma ina linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ya ce my wife, ina abinci na? Tsaki ta ja, ta ce ban dafa ba, ko kaga alamun na yi girki ne. Ni fa ka takura min ehe. Kai da bakinka ka ce kowa ya yi rayuwarsa. Yanzu kuma zaka zo ka wani liƙe min. Wata bazawarar dariya yi, ya ce baki da dama. Ni dai yanzu ba faɗa na zo ba, so nake ki dafa mana abinci. Dariya ta sheke da shi ta ce, idan ban dafa ba kuma a yi ƙaƙa. Ya ce ki kihi ɗin, ki ga ikon Allah. Ta ce to ba za a yi ba. Zip ɗin riganta ya fara buɗe mata, ta ce me haka? Bai kula ta ba, ya fara ɓalle mata bra. Ya ce in ce kin ce ba za ki ba. Ta ce wayyo, ka yi haƙuri don Allah zan yi, wallahi zan yi. Ya ce good for you. Rufe mata zip ɗin ya yi, kamin ya cicciɓe ta, tana wantsal wantsal, bai tare ta ko ina ba sai kicin a gaban gas cooker. Ya ce fara. Hararsa ta yi, ta ce to ba sai na haɗa kayan ba, ko kanka zan dafa. Haɗe rai yayi, ya ce baki daddara ba ko? Janyo ta yayi da ƙarfi ta faɗa jikinsa tare da fara kissing ɗinta a zafafe tun tana jin shiga. Har ta ga babu haza ta fara kuka. Shi kam ya mamance don ƙoƙarin buɗe mata zip ya fara. Ƙaran kukan da ta ƙara shi yasa ya dawo sense ɗinsa. Sake ta yayi Tare da goge bakinsa, sannan ya ce, "Na baki 10 minutes ki dafo min abinci ki kawo min." Da sauri ta girgiza kai, ya ce, "Good," kamin ya fice yana murmushi. Ita ko gaba ɗaya ta tsure, da sauri ta ɗaura indomi. Tana cikin zubawa a tukunya, ya ce, "Saura minti 2." Ta sake rikicewa, haɗe hannu biyu ta yi a gaban gas cooker, ta yi kneel down tare da cewa, "Kai wa Allah ka dafu, na shiga uku, wayyo." Lukman da ke laɓe yana mata bidiyo sai dariya. Ita ko hawaye take tana yarfa hannu, ta ce, "Noodles, ka taimaka, ka dahu, kar ya dawo, wayyo na shiga uku." Ko da ta kawo, ya ce, "Kin yi lattin minti 2." Rauro ta yi da ido, ta ce, "Ka yi haƙuri, abincin ne bai dafu ba." Ya ce, "Zan yi tunani." Juyawa ta yi za ta tafi, ya maki mazaunanta, ta juyo tana kallonsa da mamaki. Ya ce, "Ko za ki rama ne?" Da sauri ta girgiza kai tana shigewa ɗaki, ta ce, "Allah ya isa na," kamin ta rufe kofan da sauri, don mugun tsoron Lukman ta fara yi yanzu. Minal kuwa karatu take koya wa yaranta kamar kullum, yanzu har sun haddace izu 5. Sannan sun yi rabil haqqul mubin. Su usulus salasa ma duk sun yi. Duk sun yi nisa a wannan, askar ma haka. Wajen Zakiya ta je suka sha hiransu abinsu domin yanzu sun zama aminan juna. Minal ta ce, "Ni kam ina Jamal fa, ya kuka yi?" Murmushi Zakiya ta ce, In faɗa miki." Zakiya zaune a ofis ta ji an yi knocking. Amsawa ta yi ba tare da ba da izinin shigowa ba. Ba ta ɗauke idonta daga kan screen system ɗin nata ba. Ya shigo. Zama ya yi a ɗaya daga cikin kujerun da ke gabanta. Kamshin turaren shi shi ya sanar mata da cewa Jamal ne ba kowa ba. Hakan ya sa ta ɗago, suna haɗa ido, ta masa murmushi. Gaisawa suka yi, ya ce, "Ya aikin?" Ta ce, "Alhamdulillah, gashi nan muna fama." Miƙewa ta yi domin haɗo masa tea, sai binta yake da kallo har ta gama. A hanyarta na dawowa ta yi tuntuɓe. Ta yi tuntuɓe, burok ɗin da ke shimfiɗe a ofis ɗin, cup ɗin ya faɗi ya fashe, ita kuma ta faɗa jikinsa. Kallon kallon suka tsaya yi kamun ta yi saurin miƙewa tana faɗin, "Astaghfirullah, I'm sorry." Gaba ɗaya ta ma rikice, rashin sanin abin yi sa ta sa hannunta ta fara ɗauke kwalaben, amma kamin Jamal ya hana ta har ta yanke kanta. Ya ce, "Subhanallah," tare da riƙe yatsan yana faɗin, "Wa ya saki? Da kin kira an zo an miki ai. Dubi, kin ji wa kanki ciwo." Ita kan bata ma san yana yi ba, don kawai kallon yanda yake kiɗime take tare da yanda yake motsa bakinsa. Kai, anya, bai fiye zai kyau ba kuwa? Na ce, "A'a hajiyata, ke dai kawai so ya rufe miki idanu." Tissue ya sa mata kamin ya tisa ta har company clinic, duk da ko ta yi ta magiya ai ciwon ba babba bane, amma deep down daɗi take ji kamar ta mutu. Dariya Minal ta sheƙe da shi, ta ce, "Kina wuta mutumiyata," kamin suka tafa. Minal ta ce, "Ni fa na matsu a yi auren ku fa." Zakiya ta ce, "Ke, rufa mini asiri, na ce miki muna soyayya ne?" Dariya kawai Minal ta yi. Sannan ta ce, "Ko fans ɗin ƙuruciyar Minal aka tambaya sun san cewa kina son shi. Fans ko ƙarya na yi?" To, a nan zan dasa aya masoya, sai ku amsa wa Minal tambayanta. Me za ku iya cewa game da lamarin Zaliha da kuma Lukman? Ya labarin auren Siya Abubakar? Domin yin jin yadda za ta kaya, sai mu haɗu a kashi na gaba mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah.